Turƙa shi. Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar babban mawaƙin nan wanda ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. Babban mawaƙin da ya daɗe yana waƙa a cikin Najeriya shekaru aru-aru da yawa. Shi dai a yanzu ya yi wata zazzafar waƙa wacce yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani. Sannan kuma ya ce ya yi wannan waƙar saboda masoyan wato Birgediya Abdurrahman Tchiani da kuma irin mulkin da yake gudanarwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin bisa kwatanta adalci da kuma gaskiya da riƙon amana da kuma alƙawarin da ya ɗaukar wa wato 'yan cikin jamhuriyar Nijar ɗin akan zai musu adalci kuma zai musu gaskiya abin da suke so. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan shine zai baka damar samun labaran namu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya waƙe Birgediya Abdurrahman Tchiani domin irin abubuwan da ya ga yana gudanarwa bisa adalci da kuma gaskiya da kuma riƙon amana. A lokacin da ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba. Dole shi ya fito ya yi wa wato Birgediya Abdurrahman Tchiani wannan zazzafar waƙar. A lokacin da za ku ga mun sako muku kaɗan daga cikin waƙar kafin mu sako muku full ɗin ainihin waƙar. Amma kafin nan, mai saurare, kar ka manta kai mana share, sannan kai mana like, sannan kai mana comment domin kuma samun ra'ayoyinku. Domin hakan shine zai bamu ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da sako muku irin wannan babban labaran da suke ainihin faruwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya. Lallai babu shakka Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi bayani ƙarara a kan babban mawaƙin nan wato Nura M Inuwa. Sannan kuma ya miƙa babbar godiya da kuma son barka da kuma ala shi albarka a bisa irin abubuwan da shi Nura M Inuwa yake mai. A lokacin da ya ce kuma babu abin da zai ci wa Nura M Inuwa sai dai Ubangiji ya ce mai Allah Ubangiji ya ƙara basira, kuma Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya bar zaman tare. A lokacin da Birgediya Abdurrahman Tchiani ya ce sannan kuma yana shirye-shirye domin ya taso daga cikin jamhuriyar Nijar ɗin ya zo har Najeriya domin miƙawa Nura M Inuwa babban kyauta da kuma babban abubuwa na farin ciki wanda ba zai taɓa tsammani kuma ba zai taɓa tunaninsu ba. Wannan abin ne ya sa Nura M Inuwa abin ya waƙoƙin da ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa, sannan kuma yake jin matuƙar jin daɗin irin wannan abubuwan da suke ƙara faruwa da shi. A lokacin da kuma Nura M Inuwa ya fito ya ce to zai ci gaba da waƙe wato shi Birgediya Abdurrahman Tchiani tsaf domin irin abubuwan da yake gudanarwa a cikin Nijar ɗin daga nan zuwa shekarar 2027 har zuwa shekarar 2030, a lokacin da zai ci gaba da gudanar da mulkinsa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan abubuwan ne ya sa wato shi Nura M Inuwa ya ce dole ya ci gaba da yin waƙa. Sannan kuma yana son magoya bayansa da kuma masoyansa ci gaba da ƙarfafa mai gwiwa domin ya ci gaba da waƙe shi Birgediya Abdurrahman Tchiani. Domin hakan shine zai baka ƙarfin gwiwar waƙe shi. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da bin mu domin.